Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu wannan ko? To, muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 22 kenan muke ko? An kai da huɗu? To, da yake ba a ba da kokobo a wannan wata kamar yadda ka sani, wancan na boko an hibiya. Muna 24 kenan ga watan 5, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. To, kamar yadda aka sani, yau din ita ce ranar 15, haka ne ko? Ga watan 11 shekara ta 2021, 2025 afwan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan bagire mai albarka da 'yan uwa masu albarka domin 'yar tattaunawa kaɗan akan abin da ya shafi waɗannan maudu'ai da sun riga sun gabata. 'Yan uwa, ina makowa maraba, ina makowa fatan alkhairi. Abinda aka ce mu ɗan duba a gurguje, idan kowa takardar nan tana hannunsa zai bi. Wani abun kawai za ka ga na tsallake saboda kiwatan lokaci da kiyayarsa, amma dai za mu faɗi iya saƙon kamar yadda za a iya gani. To, bayan dai godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, matansa da 'ya'yansa kenan, da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka jama'a, wannan ɗan tsokaci ne a kan mahimmancin aure da ya dace, musamman matasa da ba ku yi aure ba, maza da mata ku kula da wannan auren da ya dace, da kuma kulawa da tarbiyya na ɗiya mace ta yadda za ta iya zamowa mata ta gari. Daga mata ta gari sai a samu uwa ta gari, nan ne za a haifar da al'umma da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai alfari da ita. Babu ko shakka musulunci cike yake da irin waɗannan mutane da suka ba shi gudunmuwa, suka ainihin tsaya tsayin daka muka kai ainihin inda muka kai. Abu na farko shine fifita auren maslaha akan auren sha'awa. Idan aka ce auren maslaha, shine auren da zai amfane ka. ‘Ya'ya na ƙwarai kake nema. Idan ‘ya'yan ƙwarai kake nema, to sai ka fara haskawa ina ɗiyar mutanen kirki, ɗaya kenan. Ina ɗiyar ƙwarai, kaga biyu kenan. Wannan ababin misali. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu me kake so kai ka cimmawa a aure? So dai kullum musulunci yana haska ma ka yi aure wanda yake zai amfane ka. Muna gane wannan? Idan makwaɗaici ne kai ko ke makwaɗaiciya ce ke, sai ki sami mai kuɗi, ko ba haka ba? Sai dai Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin me? Ban ji kun ce kwaɗayi mabuɗin me? Yawwa, Allah ya raba mu da wahala fi duniya wal akhirah. Mun gane misalin? Abin yana shafan namiji, yana shafan mace, illa dai mun fi ganin sa ɓangaren maza. Auren maslaha akan auren sha'awa ta hanyar zaɓen matar da ta dace wadda ake buƙata, matar da ake buƙata ko mijin da ya dace wanda ake buƙata, irin yanayin da aka samu kai a ciki. Ana gani? Ko ba maku da littafi? Ba ku da wannan faifan? Ok, to shi yasa na ga ana ta kallon waya, na ɗauka chatin kuke. To yayi, ashe kallon karatu kuke. Dan ni da na ga ana kallon waya, abin da nake zato chatin ake. To alhamdulillah, takarda an same ta ko? To ƴan uwa, yanayin da aka samu kai, akwai lokacin da kake buƙatar mata mai shekaru, ma yi urafu bil khibra, mata mai experience. Yawwa, shi yasa aka buɗe mana ƙofa ya gata mala, aka ce auri huɗu. Akwai wadda in kai baki za ta fidda kai kunya, ita ko kwaila kaga hadari ce a irin wannan gefen. An lura? Yawwa, kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce ai kowa da wurinsa. Yawwa, na san muna ganewa. Yawwa, to mu je.
Ina son mu ɗauki abin cikin nishaɗi don mu fahimci karatun shiga zuciyarmu. Don haka auren maslaha shine nemo auren da ya dace a lokacin da ya dace. Ba ƙaramin taimaka min kai ba. Saboda so nake yin sakata in wala, sai na ga ka kakaba man wani abu a wuya. Ban sa abin da ne maka ba. To, ta yadda za a samu natsuwa, kamar yadda muka sani aure ana yin sa don a samu natsuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku mata daga cikinku. Mata ku yi haƙuri, mu aka yi maku, ko kun ki ko kun so haka yake, ko ba ku iya canjawa, ko ba abin da za ku canja. A duk lokacin da mace ta zama mumina ta karɓi abin da Allah ya tsara, wallahi ta fi kowa cin nasara. A duk lokacin da mace ta ƙi karɓan waƙi'i, ai idan kina ganin Allah bai miki daidai ba a matsayinki na mace, da lokacin da zai halicce ki sai ki ce dakata, ga can nake so ka sani. Kaga kin isa kenan. In ko baki isa ba, kin samu kanki a jinsin mata, ki karɓi girmamawa da Allah ya maki. Muhadara da aka yi 'yan ɗaki, abubuwa biyar da Allah ya yi wa mata wanda namiji bai mashi wannan ba, ko ba haka ba? Mace uwa ce. Duk wanda ya kai wani matsayi, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko malami ko waye shi, sai da ya zauna ya ta yawo a cikin mace na wata da watanni. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kowa ya san wannan. Mace ya ce, mace mata ce, mace ‘yar uwa ce, mace inna ce. Don haka Allah ya maki komi, ki karɓi yadda Allah ya tsara. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku mata daga cikinku, sai ce litaskunu ilaiha, dan ku natsu, da ku samu natsuwa daga matan. Bi ma'ana idan ke mijinki baya samun natsuwa da ke, baki amsa sunan mace ba. Ina son ku yi underlining wannan point. Idan miji baya samun natsuwa da ke, baki zama mace ba. Dole ne miji ya natsu da ke. Ki zo wa miji a yadda yake so, ba a yadda kike so ba. Ka san akwai wata wadda ta sha ta ƙoshi, sai ta ce kai ni fa haka nake. Wata na gaya wa mijinta kai ni fa haka nake, bi ma'ana ba zan canja ba. Kaga wannan yaƙi ake. Aure fa ba yaƙi ba ne jama'a, ana yin sa ne dan a samu natsuwa. Allah ya ce litaskunu ilaiha, sai ya ce waje ala bainakum, Allah ya sanya tsakaninku mawaddatan wa rahma. Dalili na kawo wannan aya saboda maganar da na cewa don a samu mai natsuwa, don a samu natsuwa. Allah ka ba mu natsuwa. Eh mala, idan ka dace da mace ta sa ka cikin natsuwa, sai ka ji kaman tun a duniya kamar aljanna kake. Eh, idan mace ta burkita ɗa namiji ta ruɗa shi, sai ka ɗauka shi ne babba a gidansu, duk ya figi-figi, ka ɗauka ya tsufa. Mace ai jannatun wadarun a nan duniya, tana iya jefa ka aljanna ka ji ba wanda ya kai ka. Idan ta tsoba ka a wani lungun, sai dai a ce haka da addu'a Allah ya kwato ka. Ɗan uwanmu mata, iyayenmu mata, Allah ya ce ya yi ku ne don maza, don a samu natsuwa. An samu hadisi na almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabir ibn Abdullah, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Shi Abdullahi din shi ne babansa. To wannan Abdullahin Allah ya karɓi rayuwarsa a wurin yaƙi. Shi ne ɗaya daga cikin wanda annabi ya ce in aka tafi yaƙi, in an kashe wane, wane ya ɗauki tuta, in an kashe wane. Mutane uku annabi ya gaya musu a kaikaice cewa a wannan yaƙin ba za su dawo ba. To daga ciki akwai wannan Abdullahi. To ɗansa Jabir yake ba mu wani labari cewa Abdullahi ya rasu ya bar 'ya'ya mata guda bakwai ko guda tara. Abdullahi ya rasu, ashe ba yau ake tara 'ya'ya ba kai malam.
Gaskiya ne.
Ya Abdullahi ya rasu ya bar 'ya'ya mata guda bakwai ko guda nawa? Guda tara. Wannan guda taran shi yafi inganci. Ya ce sai na auri wata mata bazawara, shi ma wannan kuja layi, bazawara, bazawara. Kuna gane magana? Sai na auri wata mata bazawara. Menene zaton mutane idan za a aure? Mutum ya samu budurwa ya aura, shine zaton mafi yawan mutane. Amma shi da ya tashi a matsayinsa na saurayi, da ya tashi sai ya auri wata mata bazawara. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abdullahi, ka yi aure ne? Ya gansa da alamar aure a hannu, ya gansa da lalle. Yake ce masa, ka yi aure ne? Ya ce, ya Rasulullahi, na ya aure. Idan ka gana sa nukuta nukuta, Kaman dash dash kuke cewa ko? Magana ce da yawa na zubar saboda saving time. An fahimce ni ko? Ya ce ka yi aure ne? Ya ce na yi aure. Sai annabi ya ce wa ka aura? Ku ji magana. Wa ka aura? Annabi ya tambaye shi wa ka aura? Eh, sai ya ce bazawara. Me ka aura? Bazawara. Wa ka aura? Ya ce bazawara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fahalla jariyatan, me yasa kana yaro baka auri yan budurwa ba? Tudahikuha wa tudahikuka, ka sa ta dariya ta sa ka dariya, kai mata wasa ta yi maka wasa, me yasa baka auri budurwa ba? Sai annabi ya mishi wannan ishara, da budurwa ka aura ai. To doguwar magana ce. Yake cewa inna Abdullahi halaka, na kawo shi da larabci don ku ganin sai ya ce lalle babana Abdullahi ya rasu, wa taraka banat, ya bar 'ya'ya mata da yawa, wa inni karihtu an aji ahunna bi mithlihinna, sai na kyamaci in je in auro musu irinsu. Ina da 'yan mata guda 9. Malam, kiwon mace ɗaya ma ba sai Allah ya yi ka sha ba. Mace tana da wahalar tarbiyya, ba wai suna cewa sun bokare ba, dama a bokaren suke. To ba haka annabi ya faɗa ba? Annabi ya ce mata an halicce su abin nan min dila'in, da ƙashin haƙarƙari a bankare ke, in zahabta tuqimuhu, in ka ce sai ka miƙe shi ka sartahu, tunda amma bokaren suke. Bai yiwa a baka kiwon ya mace guda ɗaya ka yi wasa. Wallahi ya mace akwai aiki. Duk mutumin da ya iya tarbiyyar ya mace yana da wani sakamako daga manzon Allah wanda ya bashi labari yadda Allah zai bashi nan gaba za mu ci. Ya ce na ji tsoron an mutu an bar min ‘ya'ya mata guda 9, in sake zuwa in ci ko ta 10, ya zama ina kiwon mata 10. Sai na ce bari in auro matar da za ta yi mani kiwo. Kun gane? Yawwa, sai na kyamaci an aji a hunna bi mislihinna, na kyamaci in zo da irinsu, karamar yarinya fa kenan. Fatazawwajtu imra'atan, sai na auri mace, ba na auri yarinya ba. Ku gane bambancin mace da yarinya. Fatazawwajtu imra'atan, sai na auri mace, mace na aura. Eh, menene karatun? Yace an taquma alaihinna, an taquma alaihinna, saboda wannan macen ta tsayu a kansu, wa tuslihuhunna, ta riƙa gyara halinsu. Misali yanzu an bar maka yara 'yan mata shekara 16, 15, 14, 13, ga sunan da yawa ko? Sai ka auro 'yar shekara 18, sai ka zo ka tadda ƙanwarka tana dambe da matarka. A ko ba haka ba? Saboda kansu ɗaya, kafaɗarsu ɗaya. Amma idan ka daure ka ɗan tafi 25 zuwa 30, ka samu wadda ta girma, ta ɗan fi su khibra, experience, ta fi su wayewa kai, ta fi su sanin rayuwa, tana zuwa in ta nemi wuri ta zauna, sai ka gaya mata to tsakaninki da su ba wasan kanin miji, duk wadda ta ba daidai ba ki casa ta. Ana ganewa ai, ki casa ta ta casu, na kawo ki ne don ki yi aiki. Wai mace sai ta buɗe baki tana gaya wa miji, wai ni ba wahala na zo gidanka ba. Tun baki shirya wahala ba ki zauna gidan babanki, ba matsala. Amma gidan aure ana wahala, kuma dole ki wahala, ko kin ki ko kin so dole ki wahala. To aka yi ta banza ma bare mai dalili. Eh, dan wasu ma ya rawa. Eh, muna ganewa? Mata ku daina yadda ana zuga ku. Wadda ta fi ku diyar manzon Allah ce, ta yi wahala gidan miji, ke kuma ba za ki wahala ba. Ke waye babanki? Ko waye shi ma ya kai annabi ne? Diyar Annabi Shu'aibu an tura ta gidan miji ta yi aiki, ke wace ce ke? A zo ana maki ƙarya wai kina da freedom. Ba haka suke cewa ba? Wai mace tana da freedom. To shi mijin ne bai da freedom. Malam, 'yan siyasa sun ruda mutane. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce wai. Political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce. Ka zo ka ruɗu kana ruɗar da mutane. Allah ya gyara zuciyarmu. An auro mata, ina son ku ja layi sai in wuce. Auren maslaha. Yanzu ya haƙura da sha'awar yarinya, ya auro mai shekaru, mace ya auro. Wannan auren mai yayi?
Auren maslaha, maslaha tarbawiyya, maslaha tarbawiyya, ya yi auren ne don amfanin tarbiyya. Shi yanzu yana neman matar da za ta yi mashi aiki ne, ta dafa wa ƙannansa abinci, ta kula da su, ta gyara su, ta tarbiyyantar da su, ta tsawata musu. Don haka ya aure. Ya kai matashi, idan za ka yi aure, wane challenge kake da shi? Me buƙatar ka? Me kake so? Ya kamata in za ka yi aure ka sa wannan. Muna ganewa? Wannan shi ake cewa auren maslaha. To, auren da ya dace da alaƙarsa da tarbiyya. Aure da ya dace da alaƙarsa da tarbiyya. Yanzu kawai ka nemi wuri ka zauna, ka ce ni ko ba abin da nake sha'awa sai in ga yarana sun zama 'yan musabaka. Duk inda za a yi harkar ƙur'ani da 'ya'yana, sai ka je wajen malamin alƙur'ani ka ce ina so ka ban yarinyar da ta ƙware a hadda ƙur'ani da tajwidi da ƙira'at. Daga nan za a dasa, nan za a fara. Ana ganewa? Amma ka ɗauko wadda bata iya ta da baƙi ba, sai a samu ƙatilin makatulu, wani bai iya ta da wani. Muna ganewa? Idan so kake ‘ya'yanka misali su yi karatun zamani, abinda ka fi so kenan, sai ka nemo wadda take da ƙwarewa a wannan gefen, kila ma ka samu malamin makaranta. Jama'a muna fahimta? Ya danganta da kai da za ka yi auren me kake buƙata, ke da za ki yi aure me kike buƙata. Auren sha'awa babu wanda ya fi cuta irin mata. Auren me? Auren sha'awa. Ta ga wane tana so, ta nace mishi. Iyaye da suka san shekaran jiya, suka san jiya, yau ana gurzawa da su. Wance a'a, wance a'a, wance a'a, sai ta tutsu saboda ta karanta novel, soyayyar bogi, soyayyar nan wadda take bula ce, soyayyar novel ƙarya ce. Iyakar soyayya gidan Annabi Muhammad. Bata karanta soyayya gidan Annabi ba. Ummuna Aisha ba wai Annabi ya ganta ba ne da sunan za a zo a buga soyayya, a'a, Annabi ya nemi aurenta wurin mahaifinta, shi aminin babanta ne. Da ya ganta saboda ƙara ƙulla zumunci da yadda Annabi ya ga alamomi da Allah ya mata na basira da amfani da za ta yi musulunci, sai Annabi ya so ya auro ta. Yawa babanta magana, har Abubakar ya ce wannan yarinya ai ta yi ƙarama. Annabi ya ce ni kuma haka nake son ta. Annabi ya auri Ummuna Aisha. Wallahi da lokaci wannan kada ya ishe mu darasi. Soyayya, Annabi yana shan ruwa a bakinsa ya sa mata a baki. Da yawan matan da ake aure yanzu soyayya ma ba su iya ba. Sai yaƙi, bari ya dawo, za ka dawo ka same ni. To me za ki yi? Ya kamata mu koyi soyayya. Maza, duk matsayinka ka daina jin kai oga ne a gida, in za ka sako ka sako. Annabi ya sako ya yi soyayya da matansa, ko ba haka ba? In za ka sako ka sako. Allah ka gyara zuciyarmu, ka babu ikon gyarawa. Idan ana buƙatar tarbiyya, Annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu: limaliha, dan dukiyarta, wa li hasabiha, don dangantakarta, wa li jamaliha, dan kyawanta, wa li diniha, don addininta. Duk wani namijin da ya aure, as-sadiqul masduq ya riga ya gama sashi a cikin wannan categories guda huɗu. Categories na maza a wajen aure guda huɗu ne. Wani kawai kwaɗayi yake yi, kuma wannan kwaɗayin wallahi hada malaman addini. Sai mu ce ma wai ya daina auren ɗiyar talaka. To kai dan wane ne? In banda kai ma talaucin na damun ka, da me ya kai ka tunanin mai kuɗi? Inda kana da kuɗin ba ka ma tunanin mai kuɗi. Amma da yake matalauci ne kai, kana tunanin ina za ka samu kuɗi, ka je ka neme su. Kuɗi ba nema ake ba? Nema ake. Wani limami ya taɓa gaya ma haka, wai shi yanzu ya daina aure haka nan, wai ya daina aure haka nan sai ya samu inda ba zai sha wahala ba. Wannan wani irin masifa ne. Idan malamin addini yana faɗin wannan, da wanda ya taɓa gaya min wannan magana wani ɗan boko ne, ɗan duniya, wanda boko bai masa rana ba. Shi yake cewa, gafata malam, da Allah in ka ga wata mata cikin garin Abuja nan wanda mijinta ya mutu ya bar kaya, ya bar kuɗi kenan, wa mai magana zai aure ta. To Annabi ya ce in ranka ya ɓaci kakkai magana ko? Wallahi yana faɗin wannan magana wani sashi na jiki na rawa yake saboda yadda raina ya ɓaci. Alam tajid abdan zalilan, baka samu kaskantacce ba da zaka mai talla. Ai wannan kusan kawalanci ne, tunda ba mutumin kirki ba ne kai, ba aure kake nema ba.
Ni kuma sai in je in zalunci wata mata da na san baka son ta, kuɗinta kake so, kuma ka rasa wanda za ka aika sai limamin juma'a. Kai malam, society Hausawa akwai shegantaka, akwai wulakanci. Wannan wulakanci ne fa, cin mutunci ne da cin fiska. Wai ni ne zai aika mata? Kuma muna da irin wannan da yawa. Za ta ce maka, malam, in ka samu wanda zai aure ni saboda Allah, amin magana. In ka samu wanda zai aure ni saboda Allah. Yanzu wannan saboda me zai aure ta? Wai wanda aka mutu aka bar mata kaya. Kai ya ba za ka nemi kayan ba? To da yawa su kuma mata da yawa, ba duka ba, amma ba su da hankali. Da zaran miji ya mutu sai ta kama neman miji a makance, sai ta samu wanda zai cutar da ita, ya cutar da 'ya'yanta. Daga baya ta dawo tana, wallahi malam, ka ji abin da ya faru da ni. Inda kina da hankali za ki shawarci malami kafin ki, amma ba hankali, ba sanin abin da ya kamata. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu san me muke yi. Wannan shine categories da annabi ya faɗa halin maza. Ya kamata mata su san wannan hadisin. Halin maza aure huɗu suke yi: auren kyau, auren neman girma, ya auri 'yar gidan sarauta, shi ma a bashi ɗan wane ne ya sarautun ma, ɗan madami ko ɗan kaza, shi ma ya raɓe da su, ya riƙa sa rawani ana shiga da shi cikin mutane. Koko ministoci ne, koko shugabannin ƙasa ne, ko gwamnoni, a bashi matsayi. Auren neman matsayi ko auren kyau, da sauransu. Sai annabi ya ce fazfar bi zati din, ka auri ma'abuciyar me, ka rabauta da ma'abuciyar addini. Me yasa annabi ya ce ma'abuciyar addini? Nan gaba za mu ji. Saboda ita ce za ta riƙe gidan gaba ɗaya. Addinin gidanka yana hannun matarka, kai kuma Allah ya haɗa ka kokowa da masara, kana can kana faɗa da masara, nan kuma gidanka matarka na tarbiyya. Shi yasa tsarin da ya fi kyau a musulunci a ce mace tana zaune a gida. Wannan shine tsarin da ya fi kyau. Ba a ce ka fita aiki ta fita aiki. Wannan turawa suka koya mana, su ma abin ya zama musu bala'i. Wani research da aka yi a Faransa, ba inda ya kai France yawan mata masu aiki, ba kuma inda ya fi su lalacewan tarbiyya. Yau ya kai sun rasa yadda za su yi da abin, wato situation din ya zama out of control, sun rasa yadda za su yi. Dama ita illa in ta bayyana, to ba ta bayyana sai ta riga ta illata ku. Ana gane wannan ko? Yawa, wani malami yana cewa majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Majadul fatati, mutuncin ya mace, maqamuha fi baitiha, ta zauna a gidanta ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, la fil ma'amali, ba wurin aiki ba.
Haka.
Irin abin da ido na zai gani ana wa mace tana aiki, ana wa mace tana aiki, abin yana bakanta mani zuciya. Saboda gwamnatin ta kafirci ce da mutanen wofi ba su hayya, ba su samar da environment ko wani tsari da zai bayu mutuncin mata ya tsaru ba. Don haka mutuncin ta dai maqamu hafi baiti ya lafil ma'amali, almaru ya amalu fil huquli, namiji yana can yana aiki a gona yana noma, wa arusuhu fil manzili, matarsa tana ina? Tana gida. Ya arusuhu, amarya tana gida. Amma ka fita, amarya ta fita, ba haka aka so ba. Sai dai da yake turawa sun nuna miki cewa ki fitan, to yanzu ki fitan. Eh, Allah ya rufa miki asiri, bature ya baki wando kin sa, ke ga 'yan sanda kina bisa titi kina ba da hannu. Duk wanda Allah ya karrama shi bai karɓi karramawan Allah ba, zai karɓi kaskancin wani Allah. To ana auren mata dan abubuwa guda huɗu. Daga ƙarshe annabi ya ce ku zaɓi addini. Eh, wato an fifita addini akan duniya, mulki da kyau da sauransu. Mun gane karatun kuwa? Idan kana so ka gina tarbiyya, wace irin mace za ka aura? Me so ya yi tarbiyya, wace mace zai aura? Mai addini ko mai ilimi? Yawwa, ka san akwai da za a samu in ta hau mimbarin musabaka tana cara kamar kanari, aure kuma sati ɗaya ya mutu. To ka gane karatu daban, addini daban. Sai dai ana son kuma a haɗa addini da mai da ilimi, amma aslan karatu daban, addini daban. Mace mai addini ita ce wanda mijinta ke natsuwa, kamar yadda muka ji ko? Matar da mijinta yake cikin natsuwa ita ce mace mai addini. Idan muka ji a gurguje, wani mutum ya tambayi Imam Hassanul Basari, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce wa ya dace in aura wa ɗiyata? Sai Imam Hassanul Basari ya ce ka aura wa mutum mai tsoron Allah.
Ka aura wa mutum mai tsoron Allah ɗiyarka. Ko me yasa? Idan yana ƙaunarta akwai soyayya, ai zai girmama ta, saboda yana ƙaunar ɗiyarka sai girmama ta. Haka ka'idar take. Idan kuma ya ƙyamace ta, baya son ta, to ba zai zalunce ta ba. An gane magana? In yana son ta zai girmama ta, in ma baya son ta to ba zai zalunce ta ba. Yawwa, za dai a zauna ba daɗi. Za ka ga an yi aure ana soyayya, daga baya soyayyar ta tafi, amma kuma akwai kunya, akwai wani nau'in mutuntawa. Wani baya iya sakin mace saboda iyayenta, zai ta haƙura saboda mutuncin iyayenta da karamci sai ya riƙe. Wani kuma ita macen tana mai abin da baya iya sakinta duk da baya son ta. Mu lura, soyayyarta hakikatan ta fitan mai daga zuciya, amma baya iya rabuwa da ita saboda wasu ɗabi'unta, sai ya haƙuri ya zauna da ita. Illa dai kawai zai ɗan ƙaro wata kuma, ku kuma kar ku ji za a ƙaro ku gigice, ba wanda ya saya na ƙarin aure, babu shi.
Godiya muke shi.
So nawa bature ya buga bai nasara ba? Eh, a to ƙarya dai iyakar ƙarya. Ai fasto ba ya ce one man one woman, maƙaryaci. Sai aka samu wani fasto a congregation ɗinsa ya wa 'yan mata 19 ciki, waɗanda ciki ya shiga kenan, sauran ma bai shiga ba ne. An gane ai. Yawwa, ya zo ya cika duniya, one man one woman, haka ya faɗa, kuma ya cika duniya da wannan ƙarya. Eh, kuma ƙarya ce, is unbiblical, is unbiblical, domin an ce Solomon yana da mata sama da 100 according to the Christian Bible. Kai kuma ka zo ka ce one man one woman, amma kuma ka je ka wa mata sama da 10, wajen 19 ciki. Ya aka yi one man one woman? Anya yaya? Jama'a muna ganewa? Wallahi gara mu da muka fito fili, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Yawwa, fa in khiftum alla ta'dilu, aka ce kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, aka ce me? A za mu yi adalci gwargwado. Eh, a ban mu wajen adalcin nan. Jama'a muna fahimta? Bai yiwuwa wani mutum ya zo ya maka fardul irada, ya maka barbarar tunani, ya cire ma tunanin aya da hadisi, ya ɗora ma tunaninsa, shi kuma shi ƙarya yake yi. To kaji wani abin na fadiha da aka samu, ɗaya daga cikin shugabannin turawan nan aka same shi da mace a ofis yana yin wasu karatuttuka da ba aike shi ba. An gane ai? Ɗaya daga cikin shugabannin nan, sai abin ya fara yaɗuwa, sai matar shi ta yi sauri ta bar gida, sai ta zo. Tana zuwa ta shiga ofis ɗin, sai aka ta fito, 'yan jarida suka zo suka kafa mata abin magana. Yanzu ya zaki ce ana zargin mijinki an gan shi da mace? Ta ce ƙarya ne, ni mijina na yarda da shi, mutumin kirki ne, don haka ba a yi haka ba. Wannan matan ma sai na kai ta kotu. Ƙarya ne. Aka yi rigima da ita, ta kare mutuncin mijinta a idon duniya. Yana zuwa gida yana ganin matsalar ta wuce, aiko da ta kama jibgar shi ta casa shi sosai, sai da ya kwanaki bai zo shi ofis ba. Jama'a mun gane karatun? A can ta rufe asiri saboda me? A kare mutuncin gida, amma in an dawo za ka sha jibga. Jama'a ana fahimta? Yawwa, Allah ya yi mace ta ɗauki namiji ɗaya, shi ya sa ma idan ta canja miji sai ta ɗan yi wanka da 'yan wasu tsare-tsare sai ta ɗau na biyu. A to, wato matsalar mu shine ba ma da taqabbulul waqi, mun ƙi karɓar reality. Ana ganewa? Mun ƙi karɓar reality. Kawai sai mutum ya zauna na zagin addini. Ba mutumin da yake ban mamaki irin wanda yake suka addini, shi kuma bai zo mana da wani abu ba madadin wannan mai kyau. Mai kyau. Zagi wannan. Wani lokaci idan mutum ya lalace, wala hatta shigar mace sai ya zaga. Ba ƙasan nan ba ne mace ta yi aikin lauya ta gama, ta ɗauko ba fa hijabi ta sa ba, wani ɗan ƙyalle ne za ta rataya daga kai zuwa wuya, amma da shi aka hana ta shiga wajen a bikin da bata yi ba kenan, lauyan da bata zama ba kenan, sai shekara mai zuwa. Ba fa hijabi za ta sa ba, a'a, wani ɗan ƙyalle za ta yafa. Kuma.
Kuma waɗanda suke da hannu wurin wannan shegantaka fa, hada waɗanda suke musulmai ne amma munafukai, waɗanda suna tare da kafirai, illa dai a jiki suna tare da ku. Ka je ka karanta littafin Limazal Hijab, ki karanta Limazal Hijab, sunan littafi ne, The Hijab Why, The Hijab Why, Limazal Hijab. Ya yi bayani, ya ce extraordinary consideration has been given by the Islamic law to women's affairs. Such consideration is sufficient to protect her chastity, to honor her, and to secure her position in life. The restrictions placed upon her regarding her dress and the display of her beauty and ornament is only to guard against all ways of corruption arising from such dazzling displays. What Islam has established is not a restriction on the freedom of women, but is a firm protection for her from falling down to the lowest level of humanity. Eh, Allah ya ce ki sa hijabi ne don ki bambanta da akuya. Yawwa. Ato. In kuma in kina son bayani a yi. Yawwa, ka san tunda akwai jinin Katsinawan, karar tana nan, kawai cin yana nan, amma in an ce a buɗo ta, yawwa, ita fa akuya komi a fili yake. To ke ma ki gwada ki fito da komi a fili ki gani. Yadda bunsuru ke bin akuya saboda komi a fili yake, yana attracting insi. To ke ma in kika yi haka zaki attracting maza. Shi yasa ba macen da tafi samun matsala irin mai buɗe jikinta, tafi attracting wato 'yan jima'i, masu sha'awa kawai take attracting. Daga lokacin da mace ta buɗe jikinta, maza masu sha'awa za su yi kanta saboda ta tallata kanta. Amma wadda take mai tsada za ta rufe kanta, sai an kwankwasa an bincika. In dai ba mutumin da ya lalace ba irin malamin nan ɗan bida a Kano, wai idan kana son mace ba su kai shi ba, wai ta buɗe gabanta ka kalla.
Waƙa in yayi.
Kaga in yayi. Haba jama'a, wallahi ko yarinya ce karama jaririya ba za ka ji daɗi ba a baka ita tsirara. Haka ne? In dai mutum ba zuciyar shi ta lalace ba, da an baka yaro tsirara za ka ce a sa mishi mai Saboda walaqad karramna.
wando.
To shikenan, tunda an gane karatun mu je gaba kaɗan. To don haka dai idan mun kalli wannan gaba, wannan mutum wannan mun karanta cewa in ka ba ɗiyarka mutum mai tsoron Allah, in yana son ta zai girmama ta, in ma ya kyamace ta dai ba zalunci. Idan muka duba dukkan auren manzo sallallahu alaihi wasallama, aure ne na tausayi da jin kai. Auren manzon Allah aure ne na tausayi da jin kai. Tambaya shine, kai kaya auren tausayi da jin kai? Ka auri yarinya wanda iyayenta talakawa ne don ka riƙa taimaka musu. Ana ganewa? Yawwa, ba gori tsakaninka da sirikanka, wai don ka ba sirikinka riga ka mai gori, ai ya ma abin da har abada ba za ka yi mashi ba. Ba da ya haifi ɗiya ya baka ba, ai ya sha kanka. Yawwa, rashin kunya za ka iya yi in baka da kunya, amma duk wanda ya haifi ɗiya ya baka ya riga ya sha kanka. Sirikinka ubanka ne, in za ka bi shi ka bi shi. Ko maimaita, sirikinka ubanka ne, in za ka bi shi ka bi shi. Da Hausa nake yi.
Ba zagi ba ne.
Yawwa, in za ka bi shi kawai ka bi shi. Bare ka za kana ka faɗa da ka faɗa da shi, kana ganin ka taimake shi, a'a, ya taimake ka ne. Ba shi baka aure ba, ya taimake ka. Kar mu ɗauko wani tunani na banza cewa wai ai ni na taimake shi na aure shi, to ka bar shi da kayan shi. Wallahi mun ɗauko wasu maganganu na aro marasa kyau na rashin kunya. Da daga nesa za ka tuba takalmi in ka ga sirikinka, kana girmama shi, ɗiyarsa tana girmama ka, ka rena shi, yakka menene yarsa ta rena ka, kana musu kallon buri suna ma kallon ayaba. Ka kosan buri zai ci me? Allah ya sa a gyara. Auren manzon Allah duk kakaf aure ne na tausayi da aure ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da jin kai da kuma da'awa. Ya auri Safiya ba Yahudiya. Safiya ba Yahudiya, ƴan uwanta sun ga yadda Annabi ya girmama ta. Mafi yawan matan manzon Allah zawarawa ne in ka cire Ummuna Aisha. Mun gama gaba ɗaya na wannan ɓangaren. Na takaita ne saboda yanayin abubuwa. Idan muka je na biyu, shirya ya mace da tattalinta daga ɗiya zuwa uwa. Ana ganewa ta hanyar bin shari'a. Idan za ka bi shari'a za ka auro mata uwa ta gari a ƙarƙashin tunkahul mar'atu li arba'in. Duk mun ji a baya ko? Mun riga mun wuto wannan.
To sai mu je gaba kaɗan da ainihin bin tsari na tarbiyya. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, domin wasu na ganin cewa idan ka haifi 'ya'ya da yawa ko kaza kana ba su abinci wahala kake. A'a, mu ba wahala muke yi ba wallahi. Ana ganewa? Wallahi ciyar da 'ya'ya da muke ba wahala muke ba, ciyar da mata da muke ba wahala muke ba. Ba abin da ya fi daɗi ka ga matarka ta yi bulbul, ta yi fresh, ta yi kyau. Malam, ka siyo sabulun wanka na zamani, matarka ta samu laushin fata. A to fatar wani ce ko taka ce? A to ana jayayya da kai akan sabulu har ka bari a jika kai da matarka akan kuɗin ce ba ne? Wannan ba abun kunya ba ne? Ai yi asaran maza. Ka ba ta kuɗi kawai, ko rigima kuka yi wallahi ka ba ta kuɗi ka gani. In ka dawo za ta ce sanda zuwa. Faɗan ya me? Ya wuce. Ana ganewa? Wato matarka kakkai bakin ciki ta yi arziki. Idan matarka ta ɗan farɗe ka kuɗin cefane, ta karɓe kuɗin cefanenka, misali 1000 ne, ta ɗan ba wai sacewa ce ba, ta ɗan ɗauke 200 a 1000n, 200n zai koma ga 'ya'yanka ne. Yau ta ɗan farɗa ne don taimaka wani aiki da baka yi ba. Yanzu misali ina da yara 'yan mata, misali yaushe yara 'yan mata za su zo waje na su ce in ba su kuɗin pad da ire-iren wannan? Har yanzu mu mutanen da ne. An lura? Su je wajen uwarsu, to ka talauta ta, ba ta da komi, sai ta ce bari in je wajen babanku. Har yanzu dai karatun ya dawo maka, labarin da baka son ji na pad sai ka ji shi. Labarin diyarka tana amfani da pad da yan wasu kulakulan kaya can ciki, duk ba sai ka ji ba. Ba matsalar ka bace. Jama'a muna ganewa? Ba buƙata. Idan ka gina matarka tana da hali, sai ta riƙa maka solving wa'annan problems din. Idan kuma ka bari sai saƙon ya zo kunnanka, ka ji cewa ashe yara sun balaga. Idan bai kamata ka ji ba, dai a baka labari cewa akwai mai zuwa wajen wanci. Allah ya ji kan iyayenmu, akwai hangen nesa. Karatu kowa da nashi, karatun uwa daban, karatun uba daban. Amma yanzu mun cakuɗe karatun wuri ɗaya, baya daɗi. To idan muka je a gurguje, Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ala jariyataini, wanda ya ɗauki nauyin 'yan mata guda biyu. Nan jariya ba baiwa ba, a'a, an haifan maka 'ya'ya mata guda biyu sai kai ɗauki nauyinsu hatta tabluga har suka balaga. Ja a yawmal qiyamati ana wa huwa ka hadhihi. Annabi ya ce ni da shi haka za mu zo ranar lahira. Kun ga sakamakon ciyar da 'ya'ya mata guda biyu kawai. Kana son kai yanzu wani sallah za ka yi kai haka da annabi? Ka kai annabi sallah ne? Kai kana da wani sadakar da za ka yi ko wani aiki da za ka yi haka da annabi? Kana da shi? To ka ciyar da 'ya'ya mata guda biyu. Yanzu wanda ya san wannan za a haifan mai ɗiya mace ya zo na bambami? Eh? An haifan mai ɗiya mace ya zo na zagin mutane. Eh? Ya mace aka haifan mai amma yana zagin mutane. Ya zage ta, ya zagi iyayenta. Dama uwarki haka take, ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata. Shi yasa mata haifi matar ka ai. A ka ji shegantaka, wai uwarta ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata. Uwarta ba ta da aiki sai haihuwa 'ya'ya mata, shi yasa ta haifi matarka. Inda ƙato ta haifa ba sai da ku haɗu wurin dambe ba? Ta haifa ma mata kuma ka zage ta saboda shegantaka. To ka ji sakamakon da za a bamu mu da muka yadda mu haifi 'ya'ya matan. Wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya mata guda biyu har suka balaga, ranar lahira zai zo ni da shi a haka. Kaga tun nan tarbiyya ta fara bayan ka auro mata uwa ta ƙwarai ko a ƙarƙashin me tunkahul mar'atu li arba'in. Idan an wuto nan yanzu an yi aure shekara 1 ne dama haihuwa yanzu ko wata 9 ma, ko ba haka ba? Yawwa, matsalar da ake samu bari ake kowa ya ƙosa. Da ko ana aure kowa yana ƙarami, ko ba haka ba? Da amma yanzu an ruɗe ka wai cewa kada ka yi aure sai ka gama karatu, ka rasa me alaƙa aure da karatu. To in kai auren daina karatun kake? Ya aka yi bayan aure ka gane karatu, ka je kai masters, ka je kai PhD, ka je kai kaza, ya aka yi? To inda ka yi auren tuntuni bai hana ka gane karatu. Jama'a muna ganewa? Gazawa ce ta same mu a Najeriya. Bai kamata ba a ce sai faɗa da juna irin ƙungiyoyin addini har yau Ba su sama mana makarantun matan aure ba, wadda matan aure tana iya zuwa ta primary school ko da ba ta ba, matan aure tana iya zuwa ta secondary school ko da ba ta ba, matan aure tana iya ta jami'a ko ba ta ba. Akwai wani malamin musulunci da aka ce yayi jami'a ta matan aure zalla. Wallahi na mashi addu'a Allah ya saka masa alkhairi, ko muna fatan wasu su koyi da shi. Ana ganewa? Akwai wadda tana JS2 za a dakatar da karatunta a mata mai aure, gobe da safe kawai sai a ga amarya ta fito daga ɗakin amarci ta wuce JS2 kamar yadda take ta yi mutaba'a. To da za a aurar da yara da wuri, amma yanzu yarinya an ce ta tsaya ce karatu, idan aka dace mai kiba ce sai ka ga suna rige-rigen tashi ita da balan-balan. Ƙwarai kuwa ta yi jibgegiya. Daga lokacin da yarinya ta ga kafaɗar ta ɗaya da uwarta, dole fa ɗan samu wani abu, ko ba haka ba? Dole a samu matsala. Mu gaya kanmu gaskiya. To kaji, aure baya hana karatu, kai dai kawai baka da kuɗin karatu baka da shi. Mu gaya kanmu gaskiya. Mu ne yan early marriage. Allah shiga ta mana.
Shekara nawa shi?
Shekara 19 na shiga ta 20 kawai ne aure na. Shekara 19 na shiga ta 20. An haifi yaro, yaron farko an haife shi ni ma shekara ta 21. Kun gane karatu? Eh? Yawwa. Wannan shine. Kuma na ci gaba da zuwa makaranta. Makarantar ma ta gaske ta addini ina ganewa tunda ni ban boko ba, karatu addini ne dan gwargwado shi ma. Kuma ina zuwa ina ganewa a haka din dai. To kaji, da Allah ya tashi gwada man aya, duk ribubin da ake na harkar duniya sai Allah ya banni zai ce sai an jima. Na yi ta wahala, na yi kuma ta wahala. Aka zo mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace hudu, ‘ya'ya sun haura 20. To da Allah ya shigo cikin lamarin, to sai dai alhamdulillah muke cewa. Sauran karatun ba zan gaya muku ba, domin waye yake yi? Allah ne. Annabi ya ce salafatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane uku Allah ya alƙawarin zai taimake su. Daga ciki akwai annakihu allazi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame. Tabbas aure yana kawo arziki, ba cewa muka wanda ya aure zai yi kuɗi ba, a'a, ba mu faɗa haka ba, wannan fassara ba ta mu bace. Amma fa wanda ya aure ba zai wulakanta ba, wannan ita ce fassarar mu. Wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allah min fadli. Ma ma'anal gina? Allah zai wadatar da kai da abin da zaka ci. Allahumma inni as'aluka al-gina wal afafa. Ana gane wannan? Don haka mu riƙa fahimtar nassi a yadda ya zo. Mu ne yan early marriage. Idan wani gidan talabishin yana so ya magana kan early marriage, ya neme mu. Amma kar ka je kana ƙarya. In kana da gidan rediyo, muna da mimbari, za mu ƙaryata ka. Ma iya kiran sunanka ma mu ce ƙarya kake yi. Early marriage bai kawo matsala, ƙarya kake yi. Wallahi yadda baka ji kunya ba, ka ba za mu ji kunya ba. Kuma za mu gaya maka tara 'ya'ya is not a problem. Ka faɗa mu faɗa. Aha, you talk, we talk. You speak, we speak. Na so the thing go be. A'a, ai kowa na da baki. Kun lura? Wallahi jama'a, an rena musulunci. Ɗan jarida fa wasu yake magana kan musulunci. Ɗan jarida, ina alaƙar ɗan jarida da musulunci in dai ba musulunci ya karanta ba? Ka zo kana zagin musulunci. Kai mutane sun tara 'ya'ya kaza kaza suna faɗan daba. A'a, wani ɗan daba da aka kama shi kadai uban shi ya haifa, yana ta kashe mutane, aka ce mutum nawa ka kashe? Wannan a Kano duk kun gani a midiya, ya ce bai san iyaka waɗanda ya kashe ba. Ka taɓa yin makaranta, ka iya karanta Ƙur'ani? Ya ce ko ɗaya. Ka taɓa yin makaranta? Ya ce shi iyayensa ba su taɓa kai shi makaranta ba. To ka ji inda matsalar take, ba yawan 'ya'yan ba ne. Yawwa, senior secondary kawai ina da yara 10. Senior secondary kawai, senior kawai, banda engineer, banda kuma sauran ma ban kirgawa, sai dai a zuba kawai. Ba wani yaro ɗaya out of school. So don haka bai yiwuwa ka zo ka kawo mana tunaninka mu karɓa. A'a, an fahimta? Kar ka kawo mana tunaninka. Nan gaban na fara producing likitoci, injiniyoyi, ba kasan ba an kiyaye ni ba. Nan gaba zan iya kafa gari a ban local government. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma yanzu duk ɗan takara dole bi ni a hankali dan ina iya kare shi. Wato me muke so mu ce? A daina wa musulunci ƙarya. Idan mutum yana da magana kan wannan gaba ya neme mu, Maimakon ya mana ƙarya, Allah ya gyara zuciyarmu. Ɗaya hadisin Annabi ya ce wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, 'ya'ya mata guda uku, fasabara alaihinna, ya haƙuri da su, wa at'amahunna, ya ciyar da su, wa saqahunna, ya shayar da su, wa kasahunna, ya tufatar da su, min jiddatihi, amma daga ƙoƙarinsa ba cuwa-cuwa ba, kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama, za su zama masa hijabin kariya daga wutar ranar tashi alƙiyama. Ana ganewa? Yawwa, 'ya'ya mata guda uku, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tufatar da su, daga ƙoƙarinka za ka samu kariya a wurin Allah ranar tashin alƙiyama daga shiga wuta. In ka gaban fassara ba, to bayanin da na ina jin ya gamsar da kai insha Allah. Na gaba, yanzu mace an riga an haife ta, an aure ta, ko a ƙarƙashin tunkahul mar'atu li 40, bayan shekara ɗaya an riga an haihu, gashi ma an riga an haifi 'ya'ya mata ko? Kuna gane matakin da nake bi? To mu je gaba. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Yanzu an riga an haihu, za a haihu ne ki aje wa mijinki dan ki bar shi da wahala? Zai yiwu? Wata ma wurgar da 'ya'yan za ta tafi wani wuri. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun, Allah zai tambaye ta. Kaga wannan shine gaban tarbiyyar da ake magana, shine role na mace. Ana ganewa ko? Eh, mace mai kiwo ce gidan miji, kuma Allah zai tambaye ta. Ga wata magana na kawo, uwa makaranta ce, idan ka tattale ta ka shirya al'umma mai kyakkyawan tarbiyya ko mai kyakkyawan kallo. Ina za mu gane wannan? Wancan da ya ce al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Eh, ita mace da ka gani makaranta ce, amma fa idan ka tattale ta. Don haka da ka ga mutum ya ɗora wa ɗiyarsa talla, ka san bai da hankali, yana cikin mahaukata. Ya mace ka ɗora mata talla saboda wulakanta ɗan adam. Wato gwamnatocin ƙasashenmu ba sa aiki, ana violating right ɗin yara. Waɗanda suke ƙarya cewa wai child labor ko yaro a menene ya za a ce da Hausa? Labor, bauta daban, child labor ya za a kira shi da Hausa? Aikin yaro, yara su yi aikin bautar da yara. Amma dai labor ai san abin nan ne, wato sanya yara dai aiki. Yaro bai kai aiki ba sa shi aiki ko? Ka je ka duba gidan 'yan boko, ka ce ni na baka wannan, ka duba gidan 'yan boko, a cikin gida 10 da wuya ka fidda gida ɗaya da baya da child labor. Da ita za a fita campaign against child labor, kuma tana da yara gidanta, yara guda uku, dukansu children ne. Da Allah wannan ba contradiction ba ne? Ba abin nan tuka da warwara ba ne? Ga 'ya'yan mutane kin aje a gidanki suna muke wanke-wanke, kuma wanda ke aka je campaign na abin nan against abin nan child labor. So don haka rashin hankali ke sa mutum ya ɗora wa ɗiyarsa talla, wulakanci ne kuma wulakanta ɗan adam ne. Kai ko da ma namiji ne bai dace ba, amma gara ka ɗora wa ɗa namiji tallar goro da ka ɗora wa mace tallar goro. An samu daga Shuraihul Qadi. Shuraihul Qadi wani babban malamin musulunci ne, alkali wanda ya auri wata mata da ake cewa Zainab. Ya zauna da Zainab tsawon shekara 20 ba damuwa ba korafi. Ina so ku yi underlining wannan. Shuraihu ya zauna da Zainab shekara 20 ba damuwa ba korafi. Wata rana ya zo gidansa ya tarar da wata tsohuwa tana ta yi wa matarsa faɗa, tana mata holo, wance kaza ba ki da tsafta, wuri kaza ba ki kula ba, kaza ma naki ya lalace, tana ta faɗa. To bayan sun gaisa ya ce wace ce wannan? Aka ce surukarka ce wance, ita ce maman matarka Zainab. Ai tabbi, yanzu wannan aure zai yiwu? Ka auri mace maman bata san ka ba? Ai list za a baka, gwaggwa ta tudu ka gaido ta, in na ta gangare ma ka biyo. Allah ya gyara zuciyarmu. Bayan sun gaisa ta ce ya ka samu matarka da muka aura maka Zainab? Ya ce madalla da Zainab a matsayin mata. Ina so ku riƙe wannan, madalla da Zainab a matsayin mai mata. Eh, ga abin da ta faɗa haƙiƙa, ya ce kin yi horo, kin ba da tarbiyya, kin yi horo, kin kyautata ba da tarbiyya. Ana ganewa? Ba wai ita uwar ke yaban yarta ba, mu yarmu tana da tarbiyya don haka kai dai kila gidanka ta lalace. A'a, tun anan ya nuna ke ma baki da tarbiyya. Duk wanda kaga tana kare nata, Ko yana kare nasa, akwai matsala. An gane karatun? Duk wanda ka ga yana kare nashi, ya tambaye ta, tambayarsa ta ya ka samu matarka Zainab, ya ce madalla da ita, shekara 20 ba korafi. Bi ma'ana dai madalla, kin yi horo, kin ba da tarbiyya. To kaji, Allah ya saka maki da alkhairi. Eh, to wannan kenan. Kawai dai abin da nake so in kai mana ƙarshe akan wannan maganar Shuraihu. Shuraihu ya zauna da Zainab shekara 20 ba ƙorafi. Wasu mata da suka taimaka wa musulunci ta hanyar ƙero mazaje, kun taɓa jin labarin ƙira? Ƙira nan za a san ƙira mana. Ƙira, a ƙero abu. To amma ƙirar kala-kala ce, ba sai da ƙarfe ba. Akwai sun'ur rijal. Ana ganewa? Duk inda kaga wani babban malami daga hannun mata yake. Duk inda kaga wani babban mai kaza daga hannun wa yake? Matan da suka ƙero mazaje. Wasu mata sun taimaka wa musulunci ta hanyar ƙero mazaje da tarbiyyantar da 'ya'yansu har suka amfani duniya. Jama'a muna ganewa? Yawwa, shi yasa akwai wata muhadara, ban san ina za ku same ta ba, tarbiyya daga ƙofa huɗu take zuwa. Idan ɗaya ya sakaci an samu matsala. Tarbiyya daga uwa da uba ɗaya kenan ko? A gurguje a riƙe wannan. Tarbiyya daga uwa da uba, sai kuma tarbiyya daga society ko environment, makwabta. Tarbiyya ta uku, malaman makaranta islamiyya da boko. Gaba ta huɗu ta tarbiyya shine gwamnati. Kowane ya ɗauki 25%. Kamar gwamnatin Najeriya ba ruwanta da tarbiyya, ƙarya take. Wannan mu wuce shi. Ba ruwanta da tarbiyya. Ko da aka ce correctional center, ba a taɓa samun ɓarawon kaza da ya shiga prison ba a Najeriya ya gyaru. Yana shiga zai fito ne kawai a ɗan fashi, maimakon a koya mai sana'a a ciki. Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a muna ganewa? Makwabta ba sa contributing wajen tarbiyya abin da ya kamata, kamar yadda da iyayenmu dattijo ɗaya na controlling unguwa, shi yasa aka gyaru. Uwa da uba sun ɗauka ana haihuwa 'ya'ya ne don su yi talla. Kaga wannan ma tuntuɓe ne, suƙut ne insani, lalacewa ce ta ainihin ɗan adam. Muna gane wannan? Malaman makaranta salary kawai suke kallo ko su yajin aiki, ba sa aikin da dedication da kuma kishin son haifar da al'umma kamar yadda na da suka yi. Wannan a taƙaice kenan. So don haka matan da suka ba da gudunmuwa, akwai mahaifiyar Imamul Bukhari wanda ta haife shi shekara ta 194, aka haifa ma wani bawan Allah ɗa, ya sanya masa suna Muhammadu ɗan Ismail. Ba a daɗe ba ciwon ajali ya kama baban, sai ya faɗi ya mutu. Amma lokacin da zai mutu ya gaya wa matarsa wata magana mai tsada. Mata ku ji wannan dan ku ne matsala a nan kuma. A to tun da karatu ya biyo kanku ba dole ku ji ba, ba dole ba, saura ki toshe kunne. Ya gaya wa matarsa ya ce kuɗin da nake da shi wallahi babu dirhami ɗaya ko dinari ɗaya na haram. Kun gane magana? Dan baka ciyar da ɗa da kuɗin haram kuma ya bi Allah, bai yiwa, wallahi bai bin ka bai bin Allah. Duk ɗan da ya ci haram sai ya fanɗare. Wannan haram zai sa shi aida ko ya kama sata, aida ko ya kama wata mummunar ɗabi'a, saboda ya ɗan ɓantalo haram gwargwadon abin da ya ci. Eh, na yaran naku. Very unfortunate, a yanzu wanda aka ciyar da halal ɗin shi ke da wuya samuwa. Domin yanzu ya me halal ya me haram. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ce mata dukiyata babu dirhami na haramun, babu dinari na haramun. Da wannan ta yi nasarar bashi tarbiyya har ya samu takobi ko laƙabin Amirul Mumini na fil hadisi. Duk wanda ka ga yana sukar Imamul Bukhari babu shakka jahili ne, bai san aikin da Imamul Bukhari yawa duniya ba. Idan muka matsa a gurguje, akwai mahaifiyar Imamu Shafi'i, ita ce Fatima ‘yar Abdullahi Al'azdiya. Bayan haihuwarsa da shekara 2 mahaifinsa ya rasu. Me yasa nake kawo muku mahaifin da ya rasu? Ki sani cewa ko mijinki ya rasu kina iya successfully ki kai ɗanki tudun na tsira. Mafiya yawan mata a yau idan mazaje suka mutu suka ba su da 'ya'ya sai dai su kama bara a media, babu idea na abin da za a yi. To kaji, to a nan ne fa ta dage ba dare ba rana, inda ta ji labarin wata makaranta fitatta sai ta kai Imamu Shafi'i, inda ta ji wani majalisin malamai sai ta kai shi, har ya zama abin da ya zama. Na so in kawo wannan misalai da yawa, matan da suka yi nasarar ƙero mazajen ƙwarai. Wallahi ko nan Najeriya muna da misali, wai idan mutum ya tashi zai yi ƙarya sai ya ce wai ɗan Fodiyo jihad, ko kuma ya ce maka Fulani jihadis ko kaza. Ƙarya ne.
Mahaifiyar Shehu Usman Dan Fodiyo malama ce, koyar da mutane take a gida, tana koyar da mata dandazo dandazo, tana koyar da yara 'yan mata da yara ma samari. Mahaifiyar Sheikh Usman ibn Fodiyo, maimakon a gaya maka irin tsatson da ya fito da dagewar da iyayensa suka yi suka mai da shi malamai, amma da yake mu ake so a soka sai a kawo cewa kawai jihadi. Idan muka je gaba ta uku, matan da suka yi nasara a gidan aure, tambaya a nan, ta hanyar bin kyakkyawan salo na samun yardar Allah da mallakar mazajensu da samun yardarsu. Mun ji wannan magana? Mata an dawo kanku. Matan da suka yi nasara a gidan aure, na farko sun bi salon da ya dace kenan, ba boka ba ɗan bori, ko ba haka ba? Sun bi hanyar da ya dace, sun samu yardar Allah, sun samu yardan mazajensu. Suwaye matan da suka yi nasara a gidan aure? Mecece nasara gidan aure? Matar da ta yi nasara gidan aure ita ce wadda take ƙaunar mijinta, wadda take ƙaunar mijinta, to wannan ta ci nasara. Ana ganewa? Idan ba ki son mutum ki rabu da shi. Yauwa, ko namiji yana da mandate, yana da dama ya canja ki a matsayin mata. Wance zamana da ke shekara kaza zuwa kaza mun zauna lafiya, aure bauta Allah ne, mun zauna gashi har mun kawo yau, amma wani dalili ya sa ina so in canja ki. An fahimta ai? Shi yasa dan abin da ka bata na gwalagwalai da yan gidan da ka sai mata da yan kuɗaɗe, Allah ya ce wa yana rattu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Kaga nan duk ana magana akan abin da kuka ba su, kar ku karɓe. Can baya in ka koma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa kurha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an waja'ala Allahu fihi khairan kathira. Sai ka dawo wa in aradtum mustibdala zawjin. Muna gane wannan? Yawwa. To kaji, mace za a iya canja ki kuma ba a yi laifi ba, Allah ya ba da dama a canja ki, amma fa ka ko rinka canja mata kuma, domin Allah ya la'anci mai ɗanɗana mata ya saki. Wannan kuma shegantaka ce da aka yi abin nan, kuma dai abin zargi ne a musulunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Matar da ta samu nasara gidan aure ita ce wadda take ƙaunar mijinta, ta iya faɗa masa cewa wane ina ƙaunarka, tana son shi, amma wai saboda ƙauyanci da gidadanci ba ta iya cewa tana son shi. Wani fa idan mace ta ce wane ina ƙaunarka, inda zai je ma sai ya manta saboda daɗi, wai ina ma za ni saboda jin daɗi. To kaji, gashi dai muna karanta Nobel, amma la yusmin wa la yughni. Karatun Nobel soyayya ce bula, soyayya ce ta ƙarya. To kaji, ga kallon labari na, wane ne kibiyar zuciyata, manyan mata. To wannan wani abu ne shi baka.
Wani fim ne sabo ya hito.
To Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai tana ƙaunar mijinta, ta iya gaya masa cewa ina ƙaunar ka, ta tabbatar masa cewa tana ƙaunarsa, ta iya ƙulla kyakkyawan alaƙa. Wannan ma ina so ku ja layi. Wata mata fa alaƙar ta da mijinta guda biyu ne, kuɗin cefane da kwanciya. Kuɗin cefane da kwanciya. Wallahi ba ina son in ainihin munana abin ba ne, amma don Allah idan aka tafi gidan karuwai, menene abin da ake yi? Abu biyu ne, kuɗi da za a bata da kuma kwanciya da ita da za a yi, ko? Haka ba aure kenan ba. Bai yiwa a ce alaƙar ki da mijinki kin siffanta ta da alaƙa da karuwa. A bata kuɗi a yi mai a kwanta da ita, yana baki kuɗin cefane yana kwanciya da ke. Matar da ta yi nasara gidan aure tana ƙaunar mijinta, ta iya gaya masa cewa tana ƙaunarsa, ta tabbatar masa cewa lallai lallai tana ƙaunarsa, ta iya ƙulla kyakkyawar alaƙa da mijinta, ta iya dafa masa a dukkan fagage, kowane fage na rayuwa ta taimake shi. To kaji, ta zame masa mafi kyawun aboki. Mijinki abokinki ne ko koke daban shi daban? Kina da abin nan friend a waje, me ma sunan aboki da suke faɗa? Akwai wani wai bestie. Allah ya yi magana kan bestin nan fa, domin bestin nan da kuke gani bala'i ne, shaidani ne. Allah ya ce wala muttakhizati akhdan. Allah ya zargi ba matayen da suke riken abokai ba, wai bestie. To shi wannan na gida menene shi? Wancan na waje bestie, na gida fa mai sunansa? Kai, shaidan, shaidan babba ne kaji. Allah ya tsare mu.
Ta girmama shi, ta ba shi kulawa ta musamman, ta girmama sirrinsa, kowace gaba mai zaman kanta ce. Eh, to kaji wai abin da take so kullum ta riƙa ba da labari, wallahi ne yanzu ma ba ya da aiki, abinci ma da ƙyar muke ci. Kai, wannan yar talla asiri, mata mai tallata asirin miji. Allah kar ka jarabce mu da irin wannan mata. Eh, ita ma Allah ka shirye ta. Allah ya hore ma ka kawo komi an ci shiru, ya jarabce ka kuma duk duniya an sani. Me ya amfanin irin wannan matar? Kuma wai matar da take ɗaukan sirrin mijinta tana kaiwa gidansu, wai tana wai buƙatar a tuna mata cewa ita jahila ce. Ai ba sai an tuna miki ba, ai ba buƙata, ke ma kin sani jahila ce din mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta rasu mijinta yana mai yadda da ita za ta shiga aljanna. Wace ce ta shirya zuwa aljanna? Kun shirya ne? Za ku aljanna? To ki je ki nemi yardan mijinki. Annabi ya ce da zan umarci wani ma wani sujada, ba ɗa zan sa wa iyayensa sujada. Kin in ga ana ziga ku mata kuna ɗaukar ziga. Don Allah ko baki karatu baki kalli mahaifiyarki, da ba ta yi aure ba ba ta haihuwarki. Kina daga cikin ribar da ta ci a gidan aure. Ana ganewa ai? Yawwa, ko mata 10 ya aura bayan kun rabu, ran da aka zo ɗaura aure dole ki buga uban ɗan kwali ki tsaya tsakar gida ana uwa amarya. Dole. To waye sai ya ja da ke? Ba ke kika haifa ba? Ba ɗiyarki ba ce? Idan an tashi gaida uwa, akwai uwa ta gaskiya, akwai uwar gida, dole a zo gaida ke domin ke kika haifa. Duk da ke ɗin ma ya ce ki bar gidan? Ai ba a aike ki ba. Mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam da ya zo yana yin bayanai akan babban abin da yake lalata tarbiyyar yara, abu na farko da ya kawo sai ce at-talaqu, sakin aure da abin da yake biye masa. Don aure yana mutuwa sai yara su kama walagigi bisa titi, daga nan sai shaidan ya kawo ziyara ya ja abin da zai ja. Allah ya gyara zuciyarmu. Dan uwa mu tafi a gurguje. Daga cikin matan da suka yi nasara akwai Khadija, matar manzon Allah. In za ku iya tunawa, ita ce matan annabi ta farko. Ummuna Aisha take cewa ya Rasulullah, bayan Allah ya canja maka da yarinya karama budurwa, waccan fa bazawara ce, bazawara ce, kaza kaza kaza. Annabi ransa ya ɓaci ya ce wallahi Allah bai canja min ba, ke dai ba canjin Khadija ba ce. Yawwa, ki riƙa iya bakinki, kar ki ja a gaya miki magana ki ce an miki gori. Inda ba ta ba da ba ya mata ba ko? Kun gane karatu? Khadija ta yi nasara, ba ta duniya annabi yana kare ta, ƙawayenta in ya yanka rago ya yanka ya ce a kai musu, saboda wafa'u ga ƙawayen Khadija. To ke idan kin mutu mijinki zai murna a zuciya? Eh, ana mai wane ya haƙuri, alhamdulillah, sai can cikin zuciya daɗi yake ji, gare da kika gaba. Kin ga baki mutu yana mai yarda da ke ba. Magana aljanna a wurinki sai dai ta wajen ƙiyamun laili, amma ta nan kin faɗi. To mu je mace ta biyu, koko sai na Khadija, na riga na yi magana kanta, ga bayani nan, ita ce shugaban matan aljanna. Na biyu ita ce ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Annabi ya aure ta tana budurwa, ya rasu a ɗakinta, haka ne ko? Eh, tana rungume da shi a ƙirjinta. Annabi Muhammadu fa ake magana sallallahu alaihi wasallam. Ta runguma abunta a hannunta annabi ya rasu, aka binne annabi a ɗakinta. Kai wannan ta ci nasara, ta yi nasara. An aiko mala'ika da wahayi zuwa ga duniya ya gaya wa duniya ummuna Aisha mace ce mai tsarki ba lalatatta ba. Munafukai suka zarge ta, suka yada zargi cewa ta aikata alfasha. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu shugaban mala'iku ya gaya wa duniya cewa Aisha matar manzon Allah diya ƙwarai ce, diya Abubakar Siddiqu. Wannan ta yi nasara, ɗaya daga cikin matan da suka yi nasara a ainihin rayuwa. Daga ciki an tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama duk duniya wa ka fi so? Annabi ya ce Aisha. Annabi ya ce wa? Aisha ya fi so. Eh, idan kana da ja sai ka ja, amma dai annabi Aisha ya fi so. Kuna ganin dan me annabi ya fi son ta? Wannan na ba ku shi a matsayin mai abin nan, me ake cewa Kowa ya je nemo. Me yasa annabi ya fi son ta? Saboda tana yarinya budurwa? A'a. Ai ɗazu mun karanta da ku cewa da ta soki Khadija bazawara, ko ta ga da suka kwashe da manzon Allah, abin bai mata daɗi ba. Ashe ba magana ake dan annabi ya aure ta tana budurwa ya fi son ta ba, a'a. Wato Aisha ƙwararra ce wurin soyayya. Wato lokacin da 'yan Habasha suka zo suna wasa a masallaci, mai Aisha ta yi? Cewa ta, ya Rasulallah, ina so in je in kalla. Annabi ya ce zo ki kalla. Ta ce a'a, ba haka ba nake so, nake ka kawo ka faɗa ka in hau a gane ni ɗin ce, ni ce Aisha ‘yar Abubakar, masoyiyar Annabi Muhammad. Ta ɗora haɓanta a kafaɗan manzan Allah tana kallo. An jima annabi ya ce ya kallon ya ishe ki? Ta cewa da saura. Ta ce wallahi na gaji da kallon, amma dan in nuna wa duniya ni masoyiyar annabi ce. Ana ganewa ai. Kaga soyayya ingantatta da isnadi muttasili, ba soyayyar Nobel ba. E mutawatiri ko muttasili. E ba kya zo da soyayyar Nobel cikin gida. Ai an ce a cikin Nobel wai ta karanta wai duk safiya namiji sai ya goge wa matar shi kauje, if you love me come and do it. Da ke zai ji ko da masara. Daga ran da aka yi aure fa, namiji fa maganar soyayya ki fa ya riga ya sha ta layi, ya wuce wurin.
Nan fa ba kauji ake cewa, ba san shi ba.
Eh.
Kaushi za ka ci.
Kaushi.
Kauje can yankin Kaduna, Zaria.
To.
Can suke sha kauji.
Nan wurin.
Kaushi.
Wai kaushi.
Ba wanda gane.
Ikon Allah. A haba matsaya na baka tsine.
Ai san ka aure Hausa.
To ai malamai sun yi gyara, wai kauji ake jago?
Kaushi dai.
Kaushi. Mu kaujen muka sani. To mu je kaushi ai muku yadda kuke so. Ku lura da wani abu. Wai mace ta koyo soyayya a Nobel, ka rabu da neman abinci ka zauna kai mata massage. Da ke da shi waye aiki, waye cancanci massage? Saboda Allah. Ka duba irin wannan. Wai ga wani nan, idan ka lura namijin Nobel, duk wanda ya samu inda namijin Nobel yake sana'a ya gaya mu. Shi fa namijin Nobel bai sana'a kullum. Yawwa, kullum zaune yake yana mace hidima. A to, bai da aiki. To ina ya ganta?
Sai dai ta kashe kuɗi.
Ina ya ganta? Eh? Namijin Nobel, ina son wani ya samu mu wani Nobel da aka specifying sana'a wani. Ba sana'a sai yawo. A to ni ma in zan zauna gida akwai ci da sha, ba massage ba, ko me kike so za yi miki. Yawwa, mu gaya kanmu gaskiya. To mu je a gurguje, akwai Fadima diyar Annabi Muhammad, tana cikin matan da suka yi nasara gidan aure. Aliyu dan Abi Talib ya auri Fadima tana da shekara 15. Ku ja layi, shekara nawa? 15 ya aure ta. Ta yi haƙuri tare da shi akan talauci, yunwa, wahala. Diyar Annabi, ke kuma kin ƙi haƙuri, wai ba za ki dafa wa mijinki abinci ba, ke ba baiwa ba ce, don yanzu ma an waye, dafa abinci ba dole ba ne, haka malamai suka faɗa, kaza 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 kaza. Mace ta ƙi zama da namiji ɗaya ta dafa mai abinci, ta kashe aure, ta fito titi tana wa maza da yawa masa. Akwai mantiki a nan? Wancan shi ɗaya ne, shi kadai ta ƙi yadda ta haƙuri ta mai abinci, yanzu ta fito titi tana wa ƙatti, bari in kira sunansu, tana wa ƙatti masa ko koko da ƙosai. Aikin ci gaba. Wannan fa ba magana nake akan ƙurar da ke kaɗarta ba akan titi. Da can tana rufe inda ba ƙura, yanzu kuma ƙura na kaɗa ta. Wani ma ya ci abincin ya mare ta. A to nawa aka yi? Nan ga ɗiya Annabi gidan aure, shi yasa ma ta yi nasara. Fatima ɗiyar manzon Allah, Aliyu yake cewa da ni da Fatima ba mu da shimfiɗa, ba katifa, ba dallop, sai wani ɗan fatan rago, ɗan wani buzu, a kai muke kwanciya. Idan za ka auri mace, ku fara daga ƙasa ko babu. Shi yasa mu ne muka ce ba mu yadda ba uba ya haifi yarinya ta girma ta balaga zai aurar da ita kuma ya mata kayan ɗaki. Wannan zalunci ne na Bahaushe, zalunci ne wallahi, ba shi a cikin musulunci. Haka kawai da wane zai ji ya biya firamare, ya biya sakandare, kar ku manta ya yi ragon suna, sutura, sai da ta balaga ta kai lokaci ka gani kana so, wai kuma a yi ma gado ka kwanta, baka jin kunya kai? Wani ma so yake haɗa mai da buhun shinkafa. Yanzu baka jin kunya ka zo gida ka ga sirikin ka ya koma da buhun shinkafa? Baka jin kunya?
A nan dai Bahaushe ya faɗi warwas. In za a gyara, kawai a gyara. Yawwa, a yi gyara, ba daidai ba ne, ba mu yadda da wannan ba. To kaji. To don haka dai karatun haka ya tafi. Eh, wata rana Aliyu yana janyo ruwa a rijiya har ƙirjinsa ya zafi, ƙirjinsa ya buɗe saboda nauyin guga. Ita ma Fadima hannayenta suka yi ruwa, suka kumbura saboda niƙa abinci. Me nake so in kawo a nan? An samu collaboration kuke cewa da menene? An samu ta'awun, taimakekeniya. Aliyu yana aikin gida, Fadima tana aikin gida, diyar Annabi ta yi aikin gida hannunta ya kumbura. Ke diyar wace ce? Diyar Annabi ta yi aikin gida har hannunta ya kumbura. Kawai ki tambayi kanki, ni diyar wace ce? Diyar nobody. Ko ba haka ba? Nobody, inda an compare to Annabi, kaga nobody. Ummuna Aisha, Aisha matar manzon Allah, ita ke ba da labarin rashin lafiyar Annabi wanda ya rasu a ciki. Ta ce Fadima ta zo tana tafiya kamar tafiyar manzon Allah. Ita Fadima da namiji ce, duk duniya ba wanda zai kai ta kama da Annabi. Duk da Annabi ya ce ma Ja'far, ashbahata khalqi wa khuluqi, halitta ka tayi kama da halitta ta, halinka ma ya biyo irin halina. Ana ganewa? Hassan jikan manzon Allah yayi kama da Annabi daga cibiya zuwa sama, irin jikin Annabi ya biyo. Shi kuma Husaini yayi kama da Annabi daga cibiya zuwa ƙasa, bi ma'ana irin yanayin gwiwarsa da yanayin ƙafafunsa da sauransu. Mun gane wannan? Su biyun idan an gama su ne za su ba da kamanceceniya da manzon Allah. Amma ita Fadima, wato yadda ka san an ciro ta ne daga cikin Annabi aka ajiye, haka Fadima take. Shi yasa Annabi ya ce innaha bid'atun minni. Annabi ya ce Fadima wata tsoka ce daga jikina, yu'udhini ma yu'udhiha. Annabi ya ce duk abin da ke taɓa ni yana cutata man, to duk abin da ke cutata wa Fadima ni ma yana cutata mani. To sai Aisha ta ce wata rana Annabi yana kwance yana ciwon ajali, sai ga Fadima ta zo tana yin tafiya irin tafiyar manzon Allah. Ina ganinta na ga tana tafiya irin ta manzon Allah. Tana shigowa gida sai ta fashe da kuka a cikin gida. Sai Annabi ya lallashi Fadima ya ce, shin baki so ki zama shugabar mata aljanna? Ta ce ya Rasulullah ina so. Sai Annabi ya ce to ke ce shugaban mata aljanna. Sai ta koma tana dariya, tana jin daɗin matsayin da ta samu. Ta yi bautar gidan aure, ta zama shugaba, ta yi nasara, ita ce shugaban mata aljanna. Akwai matar da ake cewa Atika yar Amru dan Nufailu, ita ce matar Abdurrahman ɗan Abubakar. Ita wannan mata da ake cewa Atika, ita ce suke cewa idan aka aje mata 10 aka ce a fidda abin nan kyawawan mata guda 10, aka ce a fidda na ɗaya, za ta yi na ɗaya. Muna gane magana? Atika, sunanta Atika ‘yar Amru ɗan Nufailu. Idan aka ce ga mata 10 a fidda mafi kyau, to ana rajjaha cewa za ta yi na ɗaya saboda kyau da Allah ya mata. Wa ya aure ta? Shine Abdurrahman ɗan Abubakar. Ya aure Atika, ta kasance cikin mafiya kyawun mata, halinta na ƙwarai. Ganin cewa kyawunta yana ɗaukan hankalin Abdurrahman, halinta yana ɗaukan hankalinsa. Wata rana Abubakar ya zo ya ba da umarni guda ƙati'i, ya ce a matsayina na ubanka mahaifi ina umarta ka ka sake ta. Wai yanzu mutum yana tambaya, Allah shiga mata malam, babana ya ce sai na saki matata, kuma kake tambaya? To kaka sake ta. Ana ganewa ai. Yawwa, gamawa da ubanka lafiya dole ne, gamawa da matarka lafiya, ko kun yi na abin nan, ko dan ba kuka tafi lahira kuna yi, kawai hisabi za a yi. Amma wallahi duk wanda ya je lahira yana takun saka da uban shi ya shiga uku. Ko mu ga kanmu gaskiya. To dan haka jama'a, uba uba ne, ya ba da umarni cewa a sake ta. Abdurrahman dan Abubakar ɗa ne na ƙwarai, sai ya sake ta. Amma bayan ya sake ta sai ya zama kamar ya zautu, zai zauna ƙarƙashin bishiya. Fa wallahi la an saki hadde zai ta yin waƙe. Fa ma ra'a mithli tallaqa al-yawma mithlaha wala mithlaha fi ghairi shay'in tutallaqu laha khuluqun ifun wa din Muhammad. Haka dai yana ta yabanta. Sai baban ya ji abin da yaron yake faɗa, mace ce mai kamewa duk da kyawanta. Ka san mafi yawan mata kyau masifa ne gare su.
Eh? Ban ce duka ba, mafi yawan mata kyau masifa ne gare su. In tana da kyau, tana ganin da ka sake ta wani zai aura, ta gwammace ta yawo tsakanin maza, tana ganin abin kirki ne saboda tana da kyau. Shi ko kyau, ki bari a ɗan je 30 a ɗan duka ki gani, can ya fara lotsiya, can ya fara lotsiya, ki fito ɗin ki gani. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka dai magana ce yayi ta yi, baban ya ji tausayinsa ya ce zo ka mai da matarka, na yafe ma, mai da matarka, kuma ya sake mai da matarsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Menene nasarar da matan nan ta samu? An sa an sake ta, mijinta yana kuka. Ke yanzu idan an sake ki mijinki kuka zai yi? Shine tambaya. Ta yi nasara gidan aure. Sai Zainab, wato yar Jarir, ita ce matar Shuraihu da muka yi ishara a kanta, wanda ya ce ya zauna shekara 20 da ita, ban taɓa kama Zainabu da wani aibu ba, shekara 20. Ke kuma aure ya mutu a kwana 20. Ba haka ake ba yanzu? Ka ga yarinya kamar ta zo ganin gida wai aure ya mutu. An samu iyaye ba dattawa ba. An gane ai. Wai ɗiyarka ta zo ta kawo ma ƙara ka ba ta kujera ta zauna. A wallahi baki isa ba. Ko a tsaye sai dai alfarma. In ma kina da koke ki koma, za a zo a ji shi. Amma bai yiwuwa ki baro gidan mijinki ki zo gidana ki yi tsaye. Ai ke kalli fuska ta ki ga ba irin nan gidan ba ne, kin zo gidan kuskure, da kin je ta wani gida an haife ki can inda zaki ya kama ba nan ba. Ai dole namiji ya zama namiji.
Rijali ba zukuru ba.
Wai namiji yana hukunci a gida, mace tana sa baki. Za a yi aure wai uwa mace tana sa baki, ina ganin wane ya dace bai dace ba. Me naki ke kuma wa? Me naki a ciki?
Kaji manya.
Namiji shine zai ba da. A to ina ɗaya daga cikin Imam Al-Hasan Al-Basri. Almajirinsa ya ga baya zuwa makaranta kwana da kwanaki, ya ce wane ya aka yi baka zuwa majalisi? Ya ce a yi haƙuri gafata malam, mata ta Allah ya mata rasuwa.
Sa'id ibn Musayyab.
Sa'id ibn Musayyab ya ce Allah ya ji kanta, amma baka gaya mana ba da mun maka ta'aziyya. An tashi karatu ya ce ka jira ni, ina da ɗiya kana son ta? Ya ce eh, amma ba ni da kuɗin aure. Nawa gare ka? Ya ce dirhami kwara biyu kawai gare ni, ban da kuɗin aure sai dirhami 2. Malamin nan ya ce wa almajirin sai kawo dirhami 2. Ya bashi, ya ce to a zo jama'a a zauna, na aura mishi diyata. Bai shawara da diyar ba, bai shawara da uwarta ba, bai shawara da danginta ba. Nan take a masallaci ya aura mata. Saboda ya san ya ba yarsa tarbiyyar da ta yadda ubanta ba zai cuce ta ba. Mu yanzu ɗa na zargin ubansa, uba na zargin ɗa. Kana kallon ɗanka a matsayin ɗan banza, shi kuma yana kallon ka uba macuci. Kawai mu ga kanmu gaskiya, ba haka ba ne? Yana zuwa gida ya gaya uwa cewa wance na aura wa ɗalibi na wane. Uwar ta ce Allah ya sa albarka, domin ya san ya fi ƙarfin matarsa, ya san irin matar da ke gare shi. Bayan an gama wannan, wance eh na aurar da ke ga ɗalibi na wane, ta ce baba Allah ya sa albarka. A wannan daren ya ce zo ki bi mijinki. Ba je an gyara ɗaki ba. Wani zai ce ai zamanin sahabbai ake yi. In banda kun ce lokaci ya da na ba ku misalin wani malami na, wani malam Ishaq, wanda ya zo tadda wani ya zo taɗi wurin ƙanwashi, irin taɗin nan na shirme. Wai ya zo taɗi, ya ce me zan gani, waye wannan? Ya zo neman aure. Ya aka ya maza ki shiga gida. Yaro ya fara sosa kai zai tafi, ce ai ka zo kenan, zo nan. Kai wane ne? Ni ne dan gidan wane. Sai ya faɗi makwabcin sai ce to wane aiko mutumin kirki ne, in ka je gida ka ce ina neman babanka. Yana zuwa, wannan fa an yi shi ne ba da daɗewa ba. Baban ya zo ya ce ɗanka ya zo neman auren ƙanwata, ni ne waliyinta dan ubanmu ya rasu. Don haka yaro ne, tun da na yarda da kai na yarda da ɗanka, amana kuma kai zan ba, don haka yarinyar nan na bashi sadaki na sa kaza, kuma ga su na biya masa, ka je ka nemo mutum ɗaya ko biyu ko uku ka zo in ɗaura aure. Shikenan. Kuma ana zuwa aka ɗaura aure, yaro ya ɗebo abokanai da daddare, wai yana so sa kai da Allah a yi haƙuri, wallahi ɗakin shi bai gyara ba, irin ɗakin nan ne na matasa ta zurai, ɗaki katifa wata kala, ɗaki kace-kace. Ce a ai baka isa ba, ka je da matar ka ɗaki, in za ka yi fentin nan sai ta ɗan matsa bangon nan sai ka fenta nan, in ma can za ka yi, amma dai ku tafi. A daren nan bata kwana a gidan ba, a daren bata kwana ba, amma ku ɗora kan ku fitina. Wani dattijo ya zo min daga wata jiha wai neman taimako, ya zo Abuja, 'ya'yansa biyar, ya sa rana kusan shekara 5, ana ta sa rana, ana ta sa rana, ana ɗagawa, mutunci na zubewa. Duk wanda ya sa rana auren ɗiyarsa ya ɗaga, mutuncinsa sai ya zube, saboda ba da tijantaka ciki. Dama gado ke sa a ɗaga da katifa.
Ya ce don Allah ma la rufa ma asiri, na shiga uku. Daga wannan karan yaran nan sun ce sun ba auren 'yan mata kitikin kitikin guda biyar. Wannan ba haɗari ba ne? Haɗari ne. Bayan an nema mashi taimako an bashi, na ce da Allah in an gama da tijo a hauro da kai sama. Hankalinsa tashe, ya zo ɗakin liman muka zauna da shi, ya ci abinci aka sha ruwa. Na ce baba a yi haƙuri, ina so zan baka shawara, kuma ni ka'idan magana ta gatso gatso nake yi kai tsaye don kar in ɓata lokaci. Tsakani ga Allah baba, wannan abin da ake zubar da mutunci ne, girman ka ya wuce haka, shekarunka sun wuce, ga hurhura ka yi magana ka saba, ka wuce haka, ka girmi wannan. Don haka a tsara mutuncin kai, ka je ka kira waɗanda suke neman auren 'ya'yanka, su ma 'ya'yanka ne, ku shiga ɗaki, kar ka kira kowa daga kai sai su. Ka ce jama'a 'ya'ya Allah ya bani amma bai ban arziki ba, ni 'ya'ya gare ni shine arzikin da Allah ya man. Duk mai son ɗiyata ya zo in ɗaura mai aure ya je ya sai mata gado da katifa, abin da Allah ya hore masa, ku yi ku zauna lafiya, Allah muku albarka. Yana zuwa ya taro yaran nan matasa da masu neman auren duka su biyar, aka zo aka yi meeting, closed door meeting ko? Yana gaya musu wannan magana suka ce baba ai mu abin da muke nema kenan tun shekara kaza baya, abin da muke jira ka faɗa kenan, amma mun kasa gane inda aka sa gaba. Ya ce to juma'an nan mai zuwa ku zo a ɗaura aure. Suka ce don Allah ɗaga musu zuwa juma'a ta sama su yi shirye-shirye. Bawan Allah nan bai dawo wuri na ba sai an riga an ɗaura aure. Ya aure da yara, musamman ya shigo mota ya taho godiya, ba godiyar taimakon kuɗi ba, godiyar taimakon mai shawarar da aka bashi. Bai yiwuwa kuna iyaye ku riƙa ƙarya, ka ce a dawo gobe, a dawo ka ce da Allah an ɗaga wani ya tuntuɓe yanzu haka ya karye an ɗora shi wata uku zai warke. Eh? Zainab ta ci nasara. Shuraihu wata rana ya ji makwabcinsa na dukan matarsa yana ba ta kashi, ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini yawma tadribu Zainabu a adribuha min ghairi dhanbin atad bihi famal adlu minni darbu man laysa mudhnib. Yace oh, na ji wasu maza suna nakaɗawa matansu dan banzan kashi. Yace fashullat yamini, ya Allah ka sa hannuna ya shanye, ran da na ɗaga hannuna zan bugi Zainab, Allah ka sa hannun ya shanye. Kai malam, idan aure ya daɗi kamar an shiga aljanna. Dama akwai aljannar duniya, akwai aljannar lahira. Aljannar duniya ka samu mata ƙwarai, eh, akwai kuma wutar duniya, ita ce ka samu mata bokararra. Shine za ka kana ɗan shekara 40 amma ka duka saboda bala'i. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya ɗora mu kan daidai. Yanayin lokaci bai bayu don a yi bayanin takarda ba, amma na san wasu gaɓoɓi 'yan uwa kila an ɗauke su darussa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.